Wayo, wannan babban zalunci.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Jama'a, za ku saurara tarihin Abdul Jabbar. Jama'a, za ku saurara tarihin Abdul Jabbar. Abdul Jabbaru dan Nasiru Kabara.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Abdul Jabbaru masoyin manzon Allah. Abdul Jabbaru masoyin manzon Allah. Sun kulla masa sharri wai yana zagin manzo.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Baba Impossible, ka ji tsoron Allahu. Baba Impossible, ka ji tsoron Allahu. Sannan Ganduje ma, ka ji tsoron Allahu.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Sun yi baki ɗaya ne da wasu maluma. Sun yi baki ɗaya ne da wasu maluma domin su kulla sharri kan Abdul Jabaru.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Malam Abdul Jabbar yana yi karatu. Malam Abdul Jabbar yana yi karatu. Suka daddasa zancen shi don su kulla mai sharri.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Sun kulle masallaci wai domin ya bar sallah. Sun kulle masallaci wai domin ya bar sallah. Wannan babban laifi ne wurin Allah mai girma.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Sun kulla masa sharri suka kai shi kurkuku. Sun kulla masa sharri suka kai shi kurkuku wai domin ya daina maganan Allahu.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Kun ga wannan mutum mai suna Ganduje. Kun ga wannan mutum mai suna Ganduje. Ya manta da lahira domin romon duniya.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Wannan shi ne tarihin Dan Nasiru Kabara.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Wannan shi ne tarihi Dan Nasiru Kabara.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Ni ne Fuadu na shirya wannan baiti.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Ni ne Fuadu na shirya wannan baiti.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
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 Allah ka taimake Dan Nasiru Kabara.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Allah ka taimake Dan Nasiru Kabara.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Wayo, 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 Dan Nasiru Kabara.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Wayo, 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 Dan Nasiru Kabara.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Kuna sauraron Mon Cable FM, suna na Fuad Umar. Babban zalunci ne, kuma tarihi bai karya. Abin da ya wakana kenan. An yi wannan tarihi da kuka ji na karanta cikin wannan wakan nan. Na shirya wannan baitoci ne domin in gaya ma wato mutan duniya wannan abin da yake an yi. Don abin da na faɗa cikin wannan wakan nan, haka nan ne an yi. Na ga muku Cable FM kenan, muna zuwa ne mu faɗi gaskiya, mu ajiye magana inda ya kamata. Ba mutum ɗaya da zai karyata wani kalma cikin wannan wakan nan, ko mutum ɗaya babu. Gaskiya kenan ya fito, yana da wuya ka ce ba haka nan ba ne, yana da nauyi. Sheikh Dr. Abdul Jabbar, abin da suka yi mishi kenan.
Wannan abin da suka mishi kenan. Bawan Allah nan mutum ne da yake shigan shi da fitowar shi duka sai ka ji yana shiga yana fitowa batun manzon Allah. Wai hey, shi duk maganan da yake an rawaito wanda yake a ganin shi a ba daidai bane ga ma'aiki, wai ya reject maganan shi kenan tun farko. Shi da malumma suna da sabani yanda suke fahimta wasu wato tarihi. Wannan kuma sabanin kuma yana nan tsakanin malumma ya jima, ba sabon abu bane, kuma kakanni kakanni sun yi. Amma she zamana da ya kai kan Sheikh Dr. Abdul Jabbar, to she suna neman yanda za su yi. Ina min sun gaji da wannan tattaunawan da suke yin, raddin da suke ma junansu. Ni Fuad Umar, wannan raddi raddi da malumma suke ma junansu nan, wannan sha'anin su ne, za su su yi. Mu kuma mu ji mu saulara, duk inda gaske yake suka faɗi mu doki mu aiki da shi, yanda abu yake kenan. Amma muna nan zaman mu independently, sai aka zo aka lauye ma wannan bawan Allah babban shari, babban kage, aka ce wai me, wai ya zage manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hankali bai ɗaukar wannan abin da suka yi mishi, wannan cewa ya zage ma'aiki sallallahu alaihi wasallam abin ban mamaki ne. Don adili mai son gaske, mutumin kirki, ka san wannan abin da aka ce ya yi na zagin manzon Allah karya ne, kage ne, sharri ne, ba gaskiya ba ne. Cikin wato early stages da ake batun wannan abin, ake yawa ke cewa wai ya zage manzo Allah, ya zage manzo Allah. Wato da na samu da yake before wannan lokacin ni ban bibiyan wasu abubuwa too much with close attention, amma da na samu lokacin jan dudduba cikin karatuttukan da ya yi for many years nan, karatun cin manzo Allah mutunci ne, domin da niyya fawo aka ce wa ka zage manzo Allah, ana son kai niyya za ka yi wani abu ne, sai ka je ka taba wato girman manzon Allah. Sai ko da ya ban gani Sheikh Abdul Jabbar yayi ba, sai dai ya zo yi karatu ya ba da nashi fahimta na wani tarihi ya buge wasu maluma kuma su ce sun sha sabanin wannan karatun nan. Wannan haka nan ne. Banda wannan, inda zai zo ya ce wai zai zage manzo Allah, a'a, bai happen wa, ba gaskiya bane. Ga wato shi wannan Sheikh Dr. Abdul Jabbar da yake ga wannan marigaye a Sheikh Nasir Kabara. Sheikh Abdul Jabbar yana da makarantar shi daga Kano, makarantar shi inda yake karantarwa da almajiran shi. Sunan makarantar shi nan Jami'ul wato Rasul, makarantar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sunan makarantar shi kenan fo jama'a. Wanda aka ce ya zage manzon Allah nan, sunan makarantar shi wai makarantar manzon Allah, official name makarantar shi kenan fo jama'a. Nan mutum kana da ƙwaƙwalwa, kana da cikakken tunane, cikakken tunane, ba ka tashi bacci ka san kamar wannan sharin ga siyasa ne. Gashi nan karara kana gani, mutum ya ɗauki kuɗin shi ya gina makarantar shi, ya je register makarantar kuma ya sa mishi Jami'in Rasul, wai makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya saya wurin kuma yana karatun shi, sai su zo su ce wai ya zage manzon Allah ko yana zage manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka tashi ka bi siyasa, siyasan da wanga maluma suke yi, sun sha yi, sun daɗe suna yi. Atta in ka shiga wato Nigeria, in ka je arewa, wannan Boko Haram da suke kashe-kashe, su kuma fahimtar su yasa su wannan barna fo jama'a. Amma kun ga yadda su kuma suke saye, wai su suna sun san wani abu da suke faɗi wannan gaskiya ne. Sha ka samu wasu kuma suka yarda da su, suka bi kuma suna aiki da su. Shine example nan. Yau in kana da intelligent, ka san abin da suka zo suna yin nan ba abu mai kyau ba ne, su yan Boko Haram, ka sani, ka sani. Amma suna karanta maka ayoyi, fassaran su kuma suke doka su ba wannan abin ma na fau, sannan su shiga dajin nan. To nan ka gani kowa da fahimtar shi da fassaran shi. Amma shi wannan Sheikh Dr. Abdul Jabbar, tun da yake bai taba fassaran wani abu cikin Alkur'ani ko hadisi ya doki mataki hannun shi, ya doki doka hannun shi, ya ce za shi ya yi wani abu ya tada hankali ba. Bai taba yi ba, bai taba yi ba. Kuma from all indications, in crowd ne, yana pull a crowd in the millions cikin Kano. Wannan na gwada maka kaman inda kaman yana zagin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Kano, bai ya fito da wannan jama'an da suke fito wannan. Bai yawa, bai yawa. Jama'a, Kano da ake faɗi wannan, wato tumbin giwan nan, su ana so Manzo Allah sosai wurin nan. Kuma akwai masu hankali, adilai suna cikin Kano nan. Wasu su an fi su ƙarfi ne, amma in ka tambaye su privately, sun ce wa kaman kai, wannan abin da suka dibiya kan Sheikh Dr. Abdul Jabbarin nan, kage ne, sharri ne. Suna faɗuwa privately ko kage ne. Domin da ka soma magana sha fita da ka kan Manzo Allah nan, sha ja bi da ka wani wuri daban. Sai na ce a'a, batun Manzo Allah ka ce yayi ba, kun ce ya zage Manzo Allah, amma gashi privately kuma kuna cewa kaman shi da malam kazan ga sun taba fada, ya gama malamin ga kaza, shi da malam kazan ga sun, hey, wannan bai dame mu ba. Batun Manzo Allah ya dame mu. Shine abin da aka jawo, an kulle wasu, aka use su, suka taimaka aka kulle wannan sharri da kagen nan. Yanda aka yi abin kenan. Wannan tarihi kenan, bai karya, yana nan kuma it's real. An use wannan anyan nan ne aka jawo mutane suka shiga cikin da sauri-sauri, shi aka shirya wannan kage nan da sharri. Yanda aka yi kenan, tarihin nan kawai shi kenan. Ce aka zo aka doki bawan Allah ga, aka kai shi kurkuku, yana kwance kasa. Bai laifi ba, abin da aka ce ya zagi Manzo Allah ba gaskiya ba ne. Amma yan siyasa addinai sai suna jin daɗi. Eh, suna jin daɗi a ta wasu su ma, wasu an ba su ma kyauta dabino da sauransu, wasu yin ƙoƙari. Wannan ƙoƙarin ne. Na put wani challenge, ga wani challenge na aje nan. Wannan cikin wa'annan shakiyai da suka push suka zo suka shirya wannan kagen nan, ka tambaye su kaman in suna da makaranta, ya suna makarantansu? Ka gan kaman ka ga wani alama wurin nan. Inda mai shi na da makaranta, ya suna makarantanka? Sheikh Dr. Abdul Jabbar yana da makaranta, sunan makarantar shi wato Jami'ar Rasul, makarantar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunan makarantar shi kenan. Amma an samu wanda yake shi sunan wani malamin shi ma zai je dibiya kan makarantar shi, shi zo ce maka kai ya fi ka so Manzon Allah, ko ka kai baka so Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Unbelievable. Shi Sheikh Dr. Abdul Jabbar ina da 'ya'ya. Kin 'ya'yan shi za ka gan sunayen wato gidan Manzon Allah yake cirewa ya sa ma 'ya'yansu, 'ya'yan shi. Wangan ga duka suka zo suna mishi kage, suka ce bai son Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina hankalin ka yake, bawan Allah? Wake up, ka farfado, ka gane kaman karara wannan sharri ne, kuma sharrin siyasa ake yi na kungiyanci cikin addini, wanda yake an sha yi jama'a. Ba wani magana da wani zai maka ka sawani kaman gobe da tashin kiyama, kariya yake yi. Bayan ya kare maka wannan magana zafi zafi, ya sa maka zafi, za shi gida ne ya je ci tuwo, ya sha alewa, ya zauna yana dariya, wai kuna aika mishi mobile money, wai kuna karbi, kuna aika mishi kuɗi. Shi da abin. Shi da abin, a use mutane emotional, a working su, wato a koma da tunanin su baya. Shi na abin da ake yi. Shi yasa na pen down, na rubuta wannan wato kasida, wannan wakan nan da na read, na karanta abin da aka yi ma wannan bawan Allah Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Shi kuka jin nan. Shi muka buɗe wannan shiri da shi. Kuka ji da kunnuwanku. Shi ne muka bugan nan. Mun buɗe phone lines mu. Tarihin da ka ji cikin wannan wakan ga, ka zo ka ga wani haka nan ne aka yi ko ba haka nan ba ne. Duk duniya kowa san kaman gaskiya ne an yi wannan abin. Tarihin kenan. Amma abin ban tausayi, wasu jin daɗin su wai shine yin kage da sharri. To mu kuma ba mu so wannan abin nan. Ka kai ma dawanka sharri. In bai wani abu ba, kaka je ka ce yayi. Jiya kun ga mun yi magana da lawyer, attorney, wato Hassan. Muna magana, na kawo mishi wani magana beyond reasonable doubt. Wani abun da Ubangiji Azza wa Jal ma haka yake yi abin shi.
Da niyyanka yake duba ya judging ka. Amma an samu wasu na nan suna rantsuwa sun san niyya abin da ke cikin zuciyar Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Duk wani mutum dan Adam da ya yi convincing ka, ya bari kai ka yadda kamar shi ya san niyyan wani, ya san abin da ke cikin zuciyar mai shi, shi yasa in ya faɗi maka ka yadda, to mai shi ya mai da kanshi Allah. Allah ne kawai ya san wannan niyya. Ma kun gan da suke yi da niyya ma Allah ke kama ka. Don duniya ba mutum ɗaya da zai zo doki Alkur'ani ya yi rantsuwa ya ce niyan Sheikh Dr. Abdul Jabbar shine ya zage ma'aiki domin ya ki ma'aiki ko bai so ma'aiki. Ba mutum ɗaya da ya yi wannan abin nan, na kira tuntuni ba zuwa yi ba. Wannan sai buɗe maka wani abu ka gane abin da ake ciki. Roll it again, mun dawo back right now Kibla FM, mu ci gaba.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Jama'a za ku saurara tarihin Abdul Jabbar. Jama'a za ku saurara tarihin Abdul Jabbar. Abdul Jabbaru dan Nasiru Kabara.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Abdul Jabbaru masoyin manzon Allah. Abdul Jabbaru masoyin manzon Allah. Sun kulla masa sharri wai yana zagin manzo.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Baba Impossible, ka ji tsoron Allahu. Baba Impossible, ka ji tsoron Allahu. Sannan Ganduje ma ka ji tsoron Allahu.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Sun yi baki ɗaya ne da wasu maluma. Sun yi baki ɗaya ne da wasu maluma domin su kulla sharri kan Abdul Jabbaru.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Malam Abdul Jabbar yana yi karatu. Malam Abdul Jabbar yana yi karatu. Suka daddasa zancen shi don su kulla mai sharri.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Sun kulle masallaci wai domin ya bar sallah. Sun kulle masallaci wai domin ya bar sallah. Wannan babban laifi ne wurin Allah mai girma.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Sun kulla masa sharri suka kai shi kurkuku. Sun kulla masa sharri suka kai shi kurkuku, wai domin ya daina maganan Allahu.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Kun ga wannan mutum mai suna Ganduje. Kun ga wannan mutum mai suna Ganduje, ya manta da lahira domin romon duniya.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Wannan shi ne tarihin Dan Nasiru Kabara.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Wannan shi ne tarihi Dan Nasiru Kabara.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Ni ne Fuadu na shirya wannan baiti.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Ni ne Fuadu na shirya wannan baiti.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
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 Wayo.
Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Wato, ni ba mawaki ba ne, na rubuta ne karanta ku ji. Wannan abin da na faɗin nan gaskiya ne, na reading shi out ne. Gaskiya ne wannan abin, tarihi ne ya faru. In ka ce ba haka nan ba ne, zo ka gaya muna me yasa bai zama haka nan ba. Duk duniya an tabbatar wannan tarihi abin da ya faru kenan. Ga wani kira kan line da za mu ɗauko shi yanzu nan mu ji bakin mai shi. In ka zo straight to the point ka yi magana, ya so ka gama a cikin wani mintuna kaɗan. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ya sahibul jihad, Fuad Umar.
Ina gajiya?
Radiyallahu, ba gajiya. Sunana Ibrahim Muhammad Inuwa daga Lagos, Nigeria.
To, dan uwa, duniya na sauraron kan Kibla FM, bismillah.
Ai, da ka danna waƙar nan na ji, sai da na yi rawa na yi wa Allah godiya.
Masha Allah.
Sannan zan fara cewa Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Wannan magana da ka faɗa babban magana ne, kuma alhamdulillahi duniya kowa ya farka daga bacci.
Haka ne.
Ubangiji Allah ta'ala ne ya ce, "Inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'alahu muharrama." Zalimu. Ya ce shi Ubangiji, kaga Ubangiji dai shi ya yi mu gaba ɗaya, shi ya halicce mu. Ya ce to ya haramta zalunci akan kansa. Sannan ya sa shi abin haramtawa a cikin ku. Sai ce ku fala tazalimu, kada ku yi zalunci. Wai yanzu malamai da ake gani su ne doctors na al'umma, zuciyan al'umma a musulunci, su tsarkake zuciyar al'umma a musulunci, sun zo sun koma su ne suke ɓata wa al'umma zuciya. Yanzu wannan na faruwa, ta yaya wanda baya musulunci zai yi sha'awar ya shiga musulunci? Ta yaya? Me kuke gwadawa? Wannan abu da kuke yi kuna ɓata mana addini ne gaba ɗaya. Saboda me wanda ba musulmi idan ya ji irin wannan zai mana kuɗin goro ne ya ce duka musulmai haka suke. Mu kuma mun san cewa duka musulmai ba haka muke ba. Kuma mun san cewa abin da aka wa Dr. Sheikh Abdul Jabbar ba daidai ba ne, ba a kyauta ba. Sannan kuma a ka'ida na addinin musulunci ba za ka ce mutum yau ya sata ma kaza, sannan ka dawo ka zo ka ce kuma a'a, kaza da akuya da saniya da kaza da kaza ya satan ma. To kaga ka riga ka yi ƙarya daga nan.
Yeah.
Ɗaya kenan. Abu na biyu, kai da ka kai mutum ƙara, ka sa aka kulle shi, sannan ka je ka ce wai bayan ya kwana 30 a ƙasa a kurkuku, sannan da ka zo ka ce wai za ka je ka kawo shaidu da evidences a baka 30 days. Za gaskiya cikin wanga lamari? Abu na biyu kenan. Abu na uku, shaidun da kuke kawowa, kuke kawo su, me yake kawo su wajen da Malam Jabbar yake karatu? A'a, sun zo ilimi ne ko kuma gulma ne?
Ya salam.
Ko munafurci ne kawo? Ka gani, munafurci ne kawo su kenan. Sai in tuna, Sheikh Fuad, ka tuna a baya akwai wani magana da Abdul Jabbar ya taba faɗa tun baya can, ya ce duk wanda hasadarsa ya kawo shi ya
Oh no, wannan kira na wani ya knocking off the line. Ka sake kira. Eh, ka sake kira ka zo ka karkare magana ka. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Idan wannan dan wana ba da na shi kuma fahimtan shi. Shi yasa wanda kake da wani magana ne za ka kira ka faɗi. Wannan abin da yake abin kunya ne. In mutum baka da zurfin tunani, baka da ƙarfi, an doki wani siyasa beat hankalinka da shi, sai ka saura ka kuma kana nuna wani imanin karya, kana yaudaran kanka. Kana yaudaran kanka. Amma gashi nan sharri, sharri ake kulla ma mutum, ba gaskiya cikin. Ga wani kira, salamu alaikum. Oh no, mun doki kuma no, line shi ya cut off. Dan wannan, yi haƙuri ka sake kira, ka sake kira. Kila network issue ne. In ka kira mun doki kiranka ka yi magana. Na'am, salamu alaikum. Oh no. Ba ma jin ka fawo, dan uwa, yi magana. Oh boy, ka sake wani, ka move, ka saya wani wuri daban ka duba, kila ya taimaka maka. Wannan maganar da muke yi gaskiya ɗaya ne, gaskiya ɗaya. Tun lokacin da aka soma wannan abu, tun lokacin da aka soma, muka ce wani mutum ɗaya cikin waɗanda suke ƙara yada wannan kage da sharri cewa bawan Allah nan Ya zage Manzala sallallahu alaihi wasallam. Muka ce me shi ya riƙa Alkur'ani, kamar yadda mutum kake video kake ƙara kamar ya zage manzan Allah, to riƙa Alkur'ani annunka, ka ransa da girman Allah, ka ransa da Allah, ka ce ka ransa da girman Azza wa Jal kamar Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya yi niyya kuma ya ci mutuncin ma'aiki, kuma bai so ma'aiki, she zage shi. Ka yi wannan abin. Tun lokacin da muka faɗi wannan maganan nan, watanni 3 da sama, ba ko tsuntsun da ya fito zai wannan abin. Me yasa? Jiya da aka tafi court, sun je court jiya, aka je aka kawo wani cikin shaidu, aka kawo ɗaya wanda suka kulla wannan kagen cikin shaidu su ɗaya. Alkali ya tambaye shi, ga Alkur'ani, za ka doki Alkur'ani ka yi rantsuwa ko dai a'a za ka fara da bakinka ne? Wallahi ya gama alkali wai bai rantsuwa da Alkur'ani, da bakin shi zai yi. Jama'a, kun ga mamaki ko? An tambaye shi, ga Alkur'ani, za ka doki Alkur'ani, kai musulmi ne? Farko aka tambaye shi, shin kai musulmi ne? Wai eh, shi musulmi ne. Inda ya ce shi ba musulmi ne, sha ba shi wani abu daban. Sha ka ce mishi, ga Alkur'ani, za ka yi rantsuwa da Alkur'ani ko dai za ka yi irin rantsuwa irin na Bature, constitutionally, ka yi rantsuwa kamar za ka faɗi gaskiya ne? Wai bai doka Alkur'ani ne ya rantsuwa, ma ya faɗi da bakin shi kan dokan kasa, ya yi niyya zai faɗi gaskiya. Shi na mamaki na kamar kai musulmi kake tsoro ka doki Alkur'ani ma ka yi rantsuwa. Subhanallah, wannan akwai magana wurin fawo. Gaban alkali aka yi wannan jiya. Abin ban mamaki, gaban alkali aka yi wannan. Aka tambaye shi, kai musulmi ne? Wai eh, shi musulmi ne. To, ga Alkur'ani, kaya ka rantsuwa da Alkur'ani nan, ka doki ka rantsuwa da shi, ko a ka yi na Bature, da bakinka za ka faɗi ka daga hannu? Sai zaɓe na Bature, wai shi zai yi, bai doka Alkur'ani ya rantsuwa da shi. Nan ce na yi mamaki, na zuwa nan na tamban kana, me yake gudu? Tsoron me kake yi ba ka doki Alkur'ani ka rantsuwan? Jama'a, ku yi tunani. In kana zurfin tunani ka gane abubuwa da dama. Wani shaki bai doki hankalinka yana wasa da shi, bai ya doki wannan abin nan. Domin abin kai ka ya kamata mutum ka mallaki hankalinka, kai tunanin kanka, ka shiga zurfin cikin tunaninka, ka tambaya question. Kai musulmi, ka zo wurin alkali, aka ce an kawo ka kana cikin shaidu, za ka zo ka ci shaida against Sheikh Abdul Jabbar, kana wancan ɓangaren nan, kana cikin wanda suka kulla mishi sharrin, kuka ce ya zage manzan Allah. Sha aka tambaye ka, kai musulmi ne? Wai eh. Za ka doki Alkur'ani ka yi rantsuwa da shi a matsayinka musulmi kamar da aka saba yi a wannan kotu, ko dai za ka yi na Bature, ka daga hannu kawai ka yi rantsuwa? Duk wanda suka je kotun, ku je ku tambaye su ya kai jiya. Ya kiya doki Alkur'ani ya yi rantsuwa da shi? Ya kiya, ya kiya fa. Abin mamaki, musulmi kake gudu ka doki Alkur'ani ka rantsuwa da shi. Nan jama'a, ku buɗe idanunku, ku buɗe idanunku, kun fahimci abubuwa da dama. Kaka bari ana jan ka ana wasa da kai. Yanzu yanzu nan jama'a, ba cikin wannan mutane da yanda zai doki Alkur'ani ya yi rantsuwa ya ce kaman shi wannan bawan Allah dan Sheikh Nasir Kabara, Sheikh Abdul Jabbar, ya yi niyya kuma bai so ma'aiki ne, ya yi niyya ya zage shi, shi kuma ya zage shi. Su yi wannan rantsuwan nan sun kiyawo ba su yi ko ba su yi. Nan duk mutum mai tunane ka fahimce rashin gaskiya cikin wannan shani. Ka gane rashin gaskiya da rashin adalci da ke ciki. Ka gane wani rashin adalci da ke cikin maganan nan. Ka fahimce maganan nan. Kuma wato ba wani abu mai wuya ba ne. Kai da ka ce za ka kai wannan rantsuwan nan, bismillah, ka doki Alkur'ani, ka yi alwala, ka yi video kamar da wasu kuke kara kuke yi. She ka yi wannan abin. Me yake Me yake da wuya? Ban ga wuyan shi ba. Me yasa ake tsoron yi wannan? Ga yanda na ce a yi shi. Ka doki Alkur'anin nan, ka ce sunanka kaza kaza kaza, ka ce ka rantse da girman Allah kamar Sheikh Abdul Jabbar makiyi manzo Allah ne, bai so manzo Allah, kuma yayi niyya ne da gangan ya zage manzo Allah, kuma ya zage shi. Kai wannan rantsuwan nan, ba wanda ya zo yi fa jama'a. Yanzu kun ga yadda aka je kotu ake gudun a doki Alkur'ani ya rantsuwa da shi. Me yake gaya maka wurin nan? Kai tunani ka gane, ka fahimta abin. Bawan Allah ga ka ga ka mishi shari na ka mishi. Shi yasa na rubuta wannan wato wakan nan ko kasidan nan, na karanta, na ba da wannan tarihi, na ba da wannan tarihi gashi nan. In kuna son kuma ne kai ba Michael Jackson da mun bashi kuma mu ce ya karanta don abin ya samu ya fito ma yadda ya kamata, wanda kuke so Michael Jackson. Amma dai messaging ya fita, kaji ka sani. Sai dai kana cikin azaliman nan wanda baka son gaskiya, kai kawai ne baka fahimta kalmar nan. Magana ne da yake na faɗi kuma karara, gasken magana ne, gasken magana ne. In mutum kana son gaskiya, ka gan gaskiyan, ka gan gaskiyan kenan. Nan Qibla FM ne, shi yasa gaskiya dai ka ji shi yanda ya kamata ka ji gaskiyan nan. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Mr. Fuad, barka da warhaka.
Barka ka dai, ya sunanka, daga nake kira? Oh boy.
Sunana Ahmad daga Lafiya, jihar Nasarawa.
To, Malam Ahmed, yi magana live on Qibla FM, duniya na saurara.
Barka da ƙoƙari, ya gida, ya jama'a, ya aka ji da hidindimu?
Alhamdulillah.
A gaskiya Mr. Fuad, abin da kake mana nan san ba ma jin daɗin shi. Ya za ka ɗau matsala haka ka yi ta nanatawa, ka yi ta nanatawa, ka yi ta nanatawa? Ina ce ku aikin ku presenter, ku wayar da kan mutane akan abin da ba su gane ba.
Oh no. Muna nanatawa, mun ba mu nanatawa kuma.
Eh, kuna ta nanatawa, kuna ta nanatawa.
Ya
To Allah sa mu dace, Allah mana jagora.
Amin, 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 amin. Mun gode.
Na saurari waƙanka, Mr. Fuad. A hakika duk abin da ka faɗa a cikin waƙoƙinka babu ƙarya, duk abin da ka faɗe su daidai ne, sai dai ma wanda ka rage su.
Ka gan ko na yi musu ma ragowa, kun ji ko?
To ba sai abin da ka rage, ba abin da za mu ce ma sai dai Allah saka ma da alkhairi.
Amin, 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 amin. Mun gode.
Wato idan ka duba matsalar nan tun farko kamar yadda ka faɗa, gwamnan Kano shi yake hannu dumu a cikin wannan abu.
Na'am. Haka ne.
Tun farko ranar da suka yi zama cewa ka gane inda za ka gane shi ma da nashi matsala tare da Malam Abdul Jabbar. Abin da ya fara ce musu a gurin cikin jawabansa fa, mutum an bai shi ya yi ƙarfi, ya tara jama'a sosai, ya yi shiga mai kyau, ya yi shiga sosai. Saboda haka su ba za su yadda ba, ba za su ƙyale shi ba. Saboda haka sauran malamai su je su yi ta aibata shi akan mimbarorinsu, kowa ya yi huɗuba a kan shi, ya tsine mishi, ya zage shi, ya yi waye waye da sauransu. Kana babba a gari, kai da za ka sasanta, ka shirya abu na adalci, amma tun ran da ka ji magana ranar ka ɗauki hukunci, ka kuma bayyana ra'ayinka ga yadda kake. Kuma wallahi Mr. Fuadu, mu nan Najeriya, saboda tsaban yi wa doka karan tsaye, wannan abin da yake faruwa ma a kotu ba komai ba ne. Mu 'yan Najeriya mu muka san abin da Najeriya suke mana mu. Ba na cewa sai dai kawai mu ce Allah ya saka mana. Tsakaninmu da mutanen nan Allah ne kawai zai saka mana, Mr. Fuad. Wallahi Allah ne kawai zai saka mana. To kuma ita kuma zan ma wata magana, duk da ni ba komai ba ne a cikin al'umma, amma na rantse maka da Allah, Mr. Fuad.
Akan wannan matsalan, Ganduje sai ya yi da na sani, zai yi kuka ya yi da na sani. Domin ba da Malam Abdul Jabbar yake yi ba, da Allah yake yi. Yanzu banda takaici da baƙin ciki irin na musulmi, wasu mutane su rubutu su ajiye su ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana fitsari a tsaye. Wanda ya zo ya ce bai yadda ba, annabi ba zai yi haka ba, bai yi haka ba, ba girmansa ba ne, Allah bai yadda mishi ya yi haka ba. Kuma ɗabi'ansa da girmansa da karamansa da mutuncinsa ba zai yi haka ba. Kuma shi ne aka dawo ake cewa eh, ya tabbatar annabi yana fitsari a tsaye, a kama shi a hukunta shi. In ban da lalacewar musulmi a yau, dan da lalacewar musulmi a yau, yaushe za a yi irin wannan abun? Kuma Mr. Fuad, akwai manyan mutane kama da sarakunan gargajiya da malamai a matsala wacce bata kwatan kwatan irin wannan ba, sun fito sun yi magana, amma saboda duniya ba ta son gaskiya, ba sa son gaskiya, ko ba ɗan ɗariƙa na ba, ko ba aƙidan mu ɗaya ba, ko dai wani abu, ko kuma shi ya taɓa faɗa mun gaskiya, to ba za mu fito mu yi magana ta gaskiya tsakani da Allah ba. Mun yi shiru, duk abin da ma zai faru, tunda ba a cikinmu ba ne yake, duk abin da ma za a masa a masa. Ba sarki ɗaya da ya fito ya yi Allah wadai da abin nan yake da ake yi. Babu babban malami ɗaya na ɓangaren, in ba dai 'yan shi'a ne da ɗan sauran wasu ba suke ɗan ƙorafi ƙorafi, amma fitaccen malami da za su fito su yi magana su faɗa wa gwamnati abin nan da suke shi yi ba daidai ba ne, sun kama bakinsu sun yi shiru saboda kwaɗayin duniya da son duniya. Sai dai mu ce kawai Allah ya kawo ma malam mafita, Allah ya kare shi da sharrin azzalumai, Allah kuma ƙara ɗaukaka lamarinsa.
Amin.
Mr. Fuad, kai kuma Allah saka ma da alkhairi, abin da kake nema duniya da lahira Allah ya baka, Allah ya bamu baki ɗaya, Allah sa kuma mu cika da imani, Allah bar mu da kyakkyawan nufi da kuma soyayya ma'aiki na haƙiƙa da shi da ahalin gidansa da sahabbai nagartattu da matansa gaba ɗaya.
Amin, amin. Amin. Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A huta gajiya.
Wa alaikum salam. Mun gode, mun gode bawan Allah da wannan contribution na kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Wato kun ga ya ce wai abin da na faɗi ciki wannan wakan nan gaskiya ne. Gaskiya ne. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am. Danwa. Ya suna?
Malam Ibrahim ne dawo daga Lagos.
To, Malam Ibrahim, yi magana. Ci gaba da maganarka.
Yawwa, Dr. Fuad, kana jina da kyau ko?
Muna jin ka. Go ahead.
Kamar yadda wannan last caller ya yi magana, yake cewa zaluncin da bawan Allah nan ya yi ba fa wani yake ba, da Allah yake rigima. Na yadda da wannan magana 100%. Kuma abin da na ji daɗi da ka faɗa, ka ce makaranta mutum ya gina ya sa masa Jami'ar Rasul, makarantar Annabi. Ta yaya kuma za ka ce wadda zai yi makarantar Annabi ya zagi Annabi? Zai tally? Ba zai tally ba. It's not rational. Sannan abu na biyu kuma, kai da aka zo aka gaya ma magana, ka je ka rufe mai masallaci da makaranta, kaga ai kayi me, ka riga ka yanke mai hukunci. Abu na biyu kenan. Abu na uku, da ya ce a mai adalci a shirya muƙabala, sai kuka ɗauko mana wani abu da ake kira diversionary tactics. Kuka je kuka tura wani lawyer, aka dakatar da abun. Me yasa aka dakatar da abun? Saboda suna tsoro da ba za su iya yin face to face da Abdul Jabbar ba, duniya tana kallo. Wallahi sun san buge su zai ya kada su, sai yasa suka ƙi yin haka. Amma yanzu inda gaske ne, mutum ɗaya daga cikinsu ya fito, Abdul Jabbar ya fito, duniya ta gani, a buga a gani waye zai yi ƙasa. Baya ga haka, Dr. Fuad, muna maka godiya, Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi. Akwai 'yan uwa da dama, more especially a international community, wanda I reached out to them, wanda sun yi applying wannan special wannan to Amnesty International. So In mutane ba su sani ba, to in Gandujan ma bai sani ba, to gashi nan dai a yau ya sani cewa Amnesty International are watching very closely, kuma suna compiling investigation a kai. Sai sa duk wanda ya yi abu na mugunta bai san fata inda Allah zai bullo wa wanda ya wa wannan muguntan ba. Kuma da sun yi ciwon kai ba waje suke fita ba?
Oh no, wani yana knocking off the line don wannan sake kira. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Salam, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kowaye ne daga garin Gombe, Najeriya.
To, fata alkhairi dan wa, duniya na sauraron ka.
Mr. Fadi, a ibada, kwana da yawa.
Alhamdulillah, na lafiya.
To Allah ya ƙara taimako, ya kare ka daga sharrin dukkan mai sharri.
Amin, amin.
Muna nan muna ta addu'a, muna sa ka addu'a, muna sa malam addu'a.
Masha Allah.
So akwai abin da masana philosophers suke cewa wai duk mutumin da kaga yana da makiya masu zafin ƙiyayya, yana da kuma masoya masu zafin soyayya, kamar za su mutu don soyayya a gare shi, to wannan mutumin legend ne. Wannan mutumin legend ne.
Gaskiya ne.
So yanzu ka duba irin sharrin da aka yi wa Malam Jabbar ga Maulidi, watan Rabiul Awwal ya zo, wata ne na soyayyen Annabi Muhammadu, a watan aka haifi Annabi Muhammadu. Babu waɗanda suka taka rawan gani, suka nuna soyayya, suka fito suka gaya wa duniya cewa su masoya Annabi Muhammadu ne kuma suna tare da Annabi Muhammadu irin mabiya Malam Abdul Jabbar. So idan zagin Annabi Muhammadu yake, dukka waɗannan mutanen da suke da'awan suna son Annabi Muhammadu suna tare da shi kenan a matsayin shi na mai zagi Annabi Muhammadu, ko kuma sun makance ne? So ba zagi Annabi Muhammadu yake ba, wannan mutum ne wanda yake da'awa akan kare martaban Annabi Muhammadu. So kuma ba sa so duniya ta san shi. Wannan mutumin ba wani ba ne, legend ne. So kuma ba a ɗaukan wannan title ɗin da sauƙi. Shi Malam Jabbar da mu ci gaba da addu'a, Allah ya ƙara kare mana shi, ya kuma ƙara tsare mana shi. Wannan title ɗin ya riga ya ɗauke shi, ya zauna akan kujerar legendary na duniya baki ɗaya. So bayan da za a iya ci sunan nan cikin sauƙi, dole sai ya yi gwagwarmaya. Jarabawa ce. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Dole ba za ku yi imani ba sai an jarabe ku. So wannan yana daga cikin jarabawan da Allah yake wa maulanmu. So kuma in Allah ya so ya yarda mun karɓa kuma mun ci da ikon Allah. So iya contribution da zan iya bayarwa kenan, bari in ba wasu dama. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mun gode dan wa da wannan contribution. Ga wani kira kan line ya je right away. Salam, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mustapha Art, kana lafiya?
Alhamdulillah. Wa ke kira?
Mustapha Art radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya ƙara da gare ka kai ma.
Da kai kuma, na gode.
Mustapha Art, ashe babban sha'iri ne kai, ba mu sani ba.
A'a, na ce na dai rubuta ne na karanta. Na.
Wannan Mustapha Art, abin da kake, Ubangiji Allah ya saka maka da mafificin alkhairi, gidan aljanna.
Amin.
Wato Mustapha Art, dukkan abin da ka faɗa ka takaita wa wa'annan gungun azzalumai, wa'annan gungu gungu na azzaluman nan. Wallahi ka takaita musu akan abubuwan da ka faɗa, Mustapha Art. Kuma wannan zalunci da suka yi wa wannan malami, wannan bawan Allah, to Ubangiji Allah subhanahu wata'ala, Allah tun da numfashin mu Allah ka kunyata su saboda cikar annabawan Allah.
Amin.
Muna addu'a gurin Allah subhanahu wata'ala, inda suka sa bawan Allah nan a cikin kunci, suka sa almajiransa, ɗalibansa, magoya bayansa, suka sa su ɓacin rai da kunci, suka yi masa ƙazafin da bai ji ba bai gani ba, abin da yake korewa, yake tattarewa, yake watsawa, bai yarda da shi ba. Yau su ce lallai ilalla sai ya tabbatar da wannan, shi yake tabbatar da wannan abin. Suka yi masa zalunci, aka je aka tsare shi. To muna addu'a Allah subhanahu wata'ala, nutsuwa, kwanciyar hankali, firgici, Allah ka haɗa shi da su.
Amin.
Saboda cika ta shugaba jagaba Annabi Muhammadu. Mustapha Ad, kai kuma abin da kake yi, Mustapha Ad, wannan gidan rediyo naka Allah ya ƙara ɗaukaka shi, ya ƙara yaukaka shi. Allah ya tsona idon maƙiya, ya toshe idon magauta saboda cikan shugaba jagaba Annabi Muhammadu. Allah ya karfafe ka a dukkan abin da kake, Mustapha Ad, muna godiya, muna jin daɗin shirye-shiryenka. Allah ya faranta mana gidan aljanna kai da iyalanka.
Na gode ƙwarai, ka kuma haka, mun gode. Thank you for calling. Salamu alaikum. Bawan Allah ya kira ya fata alkhairi. Wato abin da na faɗi cikin wannan wakan nan gaskiya ne fa. Bawan Allah kuma ya shaida wannan tarihi, akwai shaidu da dama. Millions duniya sun ga yadda aka yi wannan, aka play da hankalin hankulan mutane, aka toy da shi, kowa gani, an tashi bacci. Ta kakama mutum kana da matsala da shi ma ka kulle masallaci ka ce wurin kuma kada yi sallah. Ka kulle ka ce kada yi sallah, jama'a, sallah kuma yana cikin zagin manzon Allah. Kun gan nan kuma ka gan wani abu ne. In kana son ka cripple mutum, kana kawo wasu excuses, kana bin kan wani pretext, amma the main reason nan yana nan, masu zurfin tunanin su suna gani. Suna gani. Ari wannan lokacin ga masallacin ba sallah ciki. Sallah kuma, yin sallah aso manzan Allah ne don ka itayya. Amma shi kuma, shi yasa na faɗi cikin wakan nan kaman, wato akwai sha'anin ya yi kiran shi, masallacin da aka kulle ba daidai ba ne. Na yi magana shi wurin nan. Na ce an kulle domin a hana sallah, kuma wannan kuma babban laifi ne wurin Allah mai girma. Muna wannan fatin nan.
Wayo, wannan babban zalunci.
Malam Abdul Jabbar yana yi karatu, Malam Abdul Jabbar yana yi karatu, suka daddasa zancen shi don su kulla mai sharri.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Sun kulle masallaci wai domin ya bar sallah. Sun kulle masallaci wai domin ya bar sallah. Wannan babban laifi ne wurin Allah mai girma.
Wayo, wayo, wayo.
Wannan babban laifi ne fa, babban laifi ne. Kulle masallaci ka ce kada yi sallah ciki. Tsakani da Allah, ya Allah ma zai, come on. Inda ake sallah, wannan kuma gara mana sallan nan zagi ma'aiki ne. Ka gani, ga wani kira kan line. Salam, ya suna, daga ina ke kira?
Amu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mustapha Adu, barka da warhaka.
Barka ka dai. Wa ke kira?
Sunana Hassan Umar Aljabbari daga Kano, Nigeria.
Welcome to Qibla FM. Go ahead.
Mustapha Adu, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya riko da hannunka kuma Allah ya ƙara basira.
Amin. Thank you.
Mustapha Adu, ta wa'annan mutanen fa ba Allah ba ne a gabansu. Banda babban mujamma'u Ashabul Kahfi war Raqim, akwai masallatan Malam Abdul Jabbaru na Juma'a sun kai guda uku zuwa huɗu, su ma sun je an garkame su. Sakamakon mai sakamakon zalunci suka je za su ƙwace masallacin, ɗaliban Malam Abdul Jabbar suka ce ba su yadda ba, tunda masallacin su ne su za su yi sallah. Aka hana sallar kuma aka je aka rufe masallacin. To ya ilahil alamina, Mustapha Adu, wanda ya hana ka ka yi sallah a cikin masallaci, ka yi zikiri, ka ambaci Allah, kuma zikirin nan ba shirka ake ba, ba tsafi ba, ba waƙan Michael Jackson ba ake yi, ba waƙar Ɗan Asharalla ake ba, ba waƙar Gwamali ake yi ba. Mustapha Adu, jira ka ji abin da Malam Abdul Jabbar yake koya mana na ganin girman Allah, na ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ana ji na, ana tare da ni? Yawwa, alhamdulillah, Mustapha Adu, Malam Abdul Jabbar yana koya mana La ilaha illallahu almalikul haqqul mubin. La ilaha illallahu almalikul haqqul mubin. Mustapha Adu, sannan kuma ɗaya a karin launin zai ce la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mustapha Adu, ya ilahi alamina, a cikin wannan zikirin Mustapha Adu, ko shedan ne ya ji ana wannan zikirin, Mustapha Adu, ai zai tsaya ya shigo a yi da shi. Mustapha Adu, a cikin irin zikirin da Sheikh Abdul Jabbar yake koya mana, yake cewa la ilaha illallahu almalikul haqqul mubi, ku buɗe baki ku yi zikiri, ku ambaci Allah da marmari, ana salatu kuna bacci tamkar ba za ku kiyama ba, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mustapha Adu, sai aka zo aka rufe, yau shekara guda ba a ambatan Allah. Mustapha Adu, kana ganin iya wannan zalunci Allah zai bar su?
Zai hushi da su, domin hana mutum sallah da zikirin Allah babban babban matsala ne.
A hana mu sallah, a hana mu ambatan Allah. Mustapha Adu, duk duniyar musulunci kaf.
Oh no, Bamtop, dan waƙa sake kira, ka zo ka karkare magananka. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Salam, ya suna, daga nake kira?
Dr. Fuad, suna na Haruna Abubakar, ina kiranka daga jihar Bauchi, Najeriya.
To Malam Harun, welcome to Cable FM. Yi magana.
Yawa, abun da ke faruwa, mu dai na farko muna maka fatan alkhairi. Na wayar da kan al'umma da kake yi akan wannan program ɗin, Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi.
Thank you. Amin, amin.
Kuma alhamdulillahi, duk wanda a wannan al'amari bai gane gaskiya ba, to shekara 10 da ya wuce dama a ra'ayinsa akan Malam Abdul Jabbar mummuna ne. Musamman akwai Barista Hashim Hussein Hashim Fage na jihar Kano, shi ma yana wayar da kan mutane akan wannan al'amari. To abun da zan daɗa faɗa a nan don mutane su daɗa sani shine, a lokacin da su malaman maja suka je Kano, suka je suka samu Gwamna Ganduje, ba su same shi da wani hujja. Babban hujjansu da za su yi, idan ka ce mutum ya aikata abu, in the eyes of law dole za a buƙaci evidence. Ko da shi gwamnan, evidence da suka nema shine sun nemi evidence, evidence da suka bashi shine sun bashi kaset da suka daddatse. Yau kuma an je kotu, an ce ku zo da shaida, shaidan ku shine babu wancan kaset ɗin, sai dai mutane. Me dalilin da za su je wajen Ganduje ba su presenting wayannan mutanen as witness ma Ganduje ba, kawai su faɗa da baki cewa ya zagi Annabi, Ganduje ya ɗauki wannan matakin? Da haka ya tabbata Ganduje zalunci ya yi. Maganan Malam Abdul Jabbar ya zagi Annabi in the eyes of law a bayyane, tunda wancan hujjan da suka ba mu Ganduje kaset ne. Don haka yanzu ba a maganan kaset. Da haka wannan an dakatar da shi bisa zalunci, ƙarya suke yi, ƙaharu ne, sharri ne. Kuma abun da muka sani, in Allah ya yarda gaskiya za ta yi halinta. Shi Ganduje ya sani mulkin nan jiniya da ake masa na kwana 2 ne. Kafin ya zo mulkin nan an yi ma wani. Yau ana masa, gobe wani ne za a masa.
Wannan da ka faɗi.
Idan yana
Oh no, wani ya knock off the line. Dan wani ka sake kira, ka sake kira. Dan wani ya yi magana. Sun daddasa maganganun shi. Karatun shi suka kawo 30 seconds, 10 seconds, 15 seconds. Akwai wani lokaci wani ya ce min za ce kawo mini wani abu da zai nuna mini wani abu da ya ce wai Sheikh Abdul Jabbar ya yi, amma ya kawo ya buɗe da nuna da shi. Da ya kawo mini wani abin nan, ya kawo mini karatun 25 seconds. 25 seconds fo. Shi na nan daga na arewan nan ya saura baya, ya labe wani lungu, shi yasa akwai wanda suka waye wuri amma ba shi cikinsu. Shi ya saura baya ne, shi ya kawo mini 25 seconds. Wai ni yana so ya convince na da wannan abin nan. Na yi dariya, na ce kamar wanga mutumin ga ba ka san wanda kake ka zo mishi da wanga abin ba, ka tura mun wannan abin nan. Fuad Umar na ba ka san shi ba ne, shi yasa kake wannan shirmen nan. Batu kiran da ya shigo da sunna ya ce an tun da sai maganganun shi suka kawo pieces. Na faɗi wannan maganan nan, na faɗi yadda suka gashi nan wannan party nan, mu ji wannan party nan.
Malam Abdul Jabbar yana yi karatu, Malam Abdul Jabbar yana yi karatu, suka daddasa zancen shi don su kula mai shari.
Kun ji ko? Haka aka yi. Yana karatu suka daddasa maganganun shi don su kulla mai shari da shi. In ba ka ba ta kakan za ka zo ka magana mutum ba ka kawo abin da ya faɗi nan duka, sai ka kawo wani 10 seconds, 15 seconds nan ga nan ganga. Ga wannan bai shiga. Ga wani kira kan line. Salam, ya suna, daga naki kira?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mr. Fuad Umar, barka da dare.
Barka ka dai. Ya suna, daga ina ke kira?
Kana magana da Muhammad Kabir daga Bauchin Najeriya.
Na'am. Yi magana dan uwa, duniya na sauraron ka.
Sai Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya biya ka da gidan aljanna, Mr. Fuad.
Kai kuma, thank you.
Wannan ƙoƙari da kake yi wa addinin Musulunci, mu ba abin da za mu iya baka sai dai Allah ya biya ka, gaskiya tsakani da Allah.
Appreciate it.
Allah Ubangiji ya dace. Wato dangane da abin da ke faruwa yanzu, maganar rufe masallaci, maganar dakatar da karatuttukan malam da maganar rufe zikiri ba ƙaramar masifa ba ce a tattare da mu gabaki ɗaya da jihar Kano ma gabaki ɗaya. Yau a ce masallaci da ake ambaton Allah an rufe shi, ana sallah aka dakatar aka rufe, ana zikiri aka rufe. To ya al'umma, ko in ce ya shugabanni, ko in ce ya hukumomi suke so a yi? Addinin ne ba sa so gaba ɗaya, ko kuma yaya suke so ne? Shi addinin Allah fa, Allah shi ne ya faɗi yadda za a yi masa bauta, ya faɗi yadda za a yi masa ibada. Amma saboda hasada da baƙin ciki, haka kawai a zo a rufe. In suna maganar Malam Abdul Jabbar ne suka yi a kansa, to ɗumbin al'umma da suke amfana da sallah da zikiri a masallacin, su ya za a yi da haƙƙinsu, Mr. Fuad?
Unbelievable. Babban magana ne.
Gaskiya ne, Mr. Fuad, wallahi. Ɗumbin al'umma, ɗaruruwan al'umma wallahi da suke amfana da zikiri a wannan masallaci. Mr. Fuad, dan dai kai ba a Najeriya kake, amma wallahi duk sati in ka ga ɗumbin jama'a da suke amfana a masallacin nan, wallahi ba za su misaltu ba. Amma aka zo aka rufe. Mu dai abin da zan ce dai, Allah ya saka mana, Allah ya kawo ƙarshen wannan zalunci da ake yi.
Amin, amin, amin.
Allah ya saka da Allah ya biya ka da gidan aljanna, Allah ya saka rabu da duniya lafiya. Contribution ɗina kenan.
Thank you so much. Mun gode maka, Malam Kabir, da wannan contribution. Appreciate it. Kuna sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar. Ana ce muna da kaman about 10 minutes or so to go. Kusan minti 10 za mu kulle phone lines ɗin nan. Bayan wannan minti 10 da mun kulle phone lines. Ga wani kira nan, salam, ya suna, daga ina ke kira?
Yawa, Dr. Fuad, Haruna Abubakar ne ya dawo daga jihar Bauchi. Yanzu muna magana ya yanke.
To, karkare magana ka, muna ji.
Yawa, to a dai taƙaice mu alhamdulillahi muna so mu nuna ma duniya dai su fahimci gaskiya. Insha abin da muke so duniya ta daɗa ganewa kenan. Sabida wannan an riga da an sani zalunci ne yasa aka kama wannan bawan Allah.
Gaskiya ne.
Kuma muna jan hankalin gwamnati, wannan program ko da kake, Dr. Fuad, wallahi ba sai wani ya ƙara wani bayani ba. Ka wanke mana zuciya da tunaninmu da hankalinmu. Abin da da muke ganin an ɓoye shi, kana fitowa da shi. Shi yasa ka ga wanda bai shirya ba, ba yanda kake takenka shine Qibla FM ba a zuwa gaya.
Haka ne.
Shi yasa ina mamaki su wa'inda suke wancan ɓangaren ba sa iya kiranka a waya in kana cikin wannan program.
Sai da mu kare.
Sai daga baya su zo suna wani magana.
So ka gani nan ga Qibla FM, ya kamata ka zama, sai ka zama namiji za ka kira. Ka gane ko? Oh, wani ya knock shi off the line. Unfortunate. Dan wannan ga wani kira line. Salam, ya suna, daga ina ke kira? A daga murya, a daga murya dan uwa, muryan ka na nisa. Matso kusa ka yi magana, yi haƙuri. Na'am.
Barka da yini.
Barka ka dai, ya suna, daga ina ke kira?
Sunana Muhammad Muftahu Mufti daga Port Harcourt.
To, dan uwa, fata alkhairi, duniya na sauraron ka.
To, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi, Fuad.
Amin, amin. Thank you. You too.
Allah Ubangiji ya kiyaye ka, Allah Ubangiji ya rufa maka asiri duniya da lahira.
You as well. Thank you.
Yawa.
Mun gode, mun gode.
Fuad, abin da nike da shi, kadan da nike da shi da zan faɗi wannan lokacin ga shine.
Allah ya ba masoyan Ashabul Kahf duka haƙuri. Saboda abin da ke faruwa, kowa ya riga ya ga gaskiya. Allah ya riga ya bayyana gaskiya, sai wanda ke da rabo zai gane, wanda bai da rabo kuma ya je. Saboda dalili na na farko cewa duk wanda aka kama shi ba tare da an mai hukunci ba, aka je ba tare da an tabbatar da gaskiyan shi ba, aka je aka yi zartar da hukunci, an zalunce shi.
Haka ne.
Kafin wani abu ya faru, ya kamata a ce an zauna da shi yanda shugaba ke da dama a tattambaye shi menene hujjojin shi wa'annan maganganun da ya yi. In ya ba da reference shi, in an yadda a karɓi, in ba yadda ba sannan a ɗauki hukunci a kai shi kotu. Amma wannan abin da aka yi, kowa ya riga ya san zalunci ne, duniya duka sun yadda cewa zalunci ne. To duk wanda aka zalunci, Allah na karɓan addu'an shi. Ta yaya za a kai mutum kotu a ce ka yi rantsuwa da Alkur'ani kan abin da ka yarda da shi kenan, kana sallah, kana addini, kai ka ki yadda ka yi rantsuwa da shi kenan, kana da wani munafunci a cikin zuciyanka kenan. Kai kanka abin da zaka faɗi ba ka yi gaskiya ba. Yasa Allah ya ta kara tona asirin shi, ya kara bayyana da gaskiya, gaskiya ta yi halinta. Allah ya saka maka da alfahari, Fuad, Allah ya kiyaye ka yanda ka jajirce kana yi, kar ka ji da makiya, kar ka ji da munafukai, ka saya ka yi aikin ka tsakaninka da Allah, Allah shine zai saka maka. Allah ya saka da alkhairi. Na gode ƙwarai. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam dan uwa, mun gode maka da contribution. Kuna sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar. Next caller yanzu na salam, ya suna, daga nake kira?
Salam, salam, salamu alaikum, sunana Muhammad.
Daga ina?
Ina kira daga Switzerland. Daga Switzerland.
Switzerland. Okay, welcome to Qibla FM. Go ahead, dan uwa.
Thank you. Gaskiya Mr. Fuad, abin da kake yi yana da kyau, saboda gaskiya malamanmu na Kano da Arewa su matuƙar kunya. Saboda abin kunya ne a ce wai mutumin da yake har ƙasar America shi ne zai ke defending bawan da aka cuta, da aka zalunta. Kuma wannan abu da aka yi bawan Allah nan ba koyo ba ne ba, banda baƙin ciki to, amma kuma duk bawan da Allah ya jarraba da irin wannan abu, to insha Allah a gabansa akwai alheri, saboda ya faru da annabin Allah, Annabi Yusuf, wanda ɗaukaka ta zo masa yadda ba sa tsammani. Su suna da tunanin neramai kenan wannan abubuwan da suke yi, kamar suna yi ne saboda su tarnishing image ɗin shi ko don su downgrade ɗin shi, su wulaƙanta shi. Su kuma ba su san cewa hakan da suke mai ɗaukaka ce ba. Saboda har ga Allah, I don't know kama Qibla FM. So saboda ina da contact da muke magana da su, suna ban labari ne downloading applications ɗinka, har ma aka ban numban ka, nake bibiyan abubuwan da kake, which is very very good. Babu abin da mu dai za mu iya ce maka sai dai Allah Ubangiji ya saka mana alkhairi.
Amin, amin.
Kuma mun san Allah yadda gaskiya sai ta bayyana.
Ikon Allah.
Su kuma wannan mutanen da suka shirya wannan tugun, an ce mana idan kai ƙarya ɗaya sai ka ƙarfa ƙarya 10 kafin ka rore wannan da kai ɗaya.
Haka ne.
Za su ji kunya, za su ji matuƙar kunya. Kuma saboda Sheikh Jabbar yana samun ɗaukaka a yanda yake a yanzu ɗin, saboda an yi brainwashing mutanen Arewa na Kano a da kan cewa ya yi ɓatanci annabi saboda wannan yanke-yanken da ake yi. While ba haka ba ne ba. Idan har mutum yana so yanke hukunci, kamata ya je ya jiyo duk wani wa'azi da aka ce malam ya yi, daga nan sai ka yanke hukunci. Ta yaya za a yi bawan Allah da ya taso a cikin hali mai kyau wanda suke son annabi kuma yake son annabi, ya gina makaranta da sunan annabi, ya gina masallatai, wai amma saboda baƙin ciki shine za a zo a cewa ya ɓatanci annabi? To ko jahili in dai musulmi ne ba zai ɓatanci annabi ba, balantana malami irin wannan. Kuma mu muna addu'a, mutane suna addu'a, bi iznillahi azim, wallahi duk wanda yake da hannu a cikin ya ga dan ya wulaƙanta malam, to malam bai zai wulaƙanta ba, sai dai shi ya wulaƙanta. Kuma za su gani malam baya nan, wannan zagayen da za a yi takuta ha Wanda mu muna da labari a kansa. Baya nan ɗin, amma kuma za su abin da za a yi, wanda in Allah da sai ya fi wanda yake nan ɗin yawan jama'a. Amma dai gaskiya malamai na yanzu ba malamai ba ne ba, kuɗi ne kawai a gabansu. San ma Allah ba san lahira ba. Wallahi da after money. Kuma an ce envy kills. To envy ɗinsu ne zai kashe su. Kuma malam zai fito kwanan nan, kuma Allah zai ƙara mai ɗaukakar da ba su taɓa tsammani ba. Kuma wannan hadisan da ya faɗan da gaske ne akwai su, kuma sai ya tabbatar da su. Kuma muna so duk ranar da Allah Ubangiji ya sa aka je kotu, in suna buƙatar in suka shaidan nan nasu a bashi Qur'ani Ya yi alwala a gaban kowa.
A'a. Wabe A'a, jiya ya tafi kotu, shi wannan shaidan da suka kulla wannan abin. An ce doki Alkur'ani ya rantsuwa, wa bai ɗauka. Shi ya yi na constitution, bai doka Alkur'ani. Haka aka yi jiya.
Ƙarya yake yi. Yau ko milki aka ban sai na rantse da Qur'ani.
Ka gani? To ka gani, shi ya kiya.
Kuma in dai zan yi shaida a kotun musulunci.
Ya kiya. Wa bai yi.
In zan yi shaida a kotun musulunci dole sai na riƙe Qur'ani.
Ka gani ko Allah, wa bai yi, ya kiya.
Na yi rantsuwa da shi.
Ya kiya, wa bai yi.
In bai da nan to ai tun da ya kiya daga ya kamata a gane cewa wannan mutanen ga inda suka dosa. Wallahi yanda Kanawa suke son Annabi, idan da sun tabbata Sheikh Abdul Jabbar yayi wannan abu, wallahi bai zai kwana.
Kai, da ba shi Kano. A shi ne gaskiya magana.
kwana rayu ba.
Na faɗi tura nan farko ko Ko rana ɗaya da bai yi wuri.
Bai zai rayuwa. Wallahi bai zai rayuwa. So amma mutane su no, from beginning time din naje Kano, na ga irin mutane suna ta irin yaɗa maganar, so sai na tsaya na ɗan kalli wani short clip ɗin shi da ya ban mamaki, wanda ke cewa wannan hukunci aka yanke mai.
Ka gani?
To tun daga wannan tabbatar cewa wannan bawan Allah wallahi shari'a kamar wannan maganganun nasa da na ji na saka minti 4, daga nan na gane. Kuma mutane suna nan suna fahimta wallahi kullum, ba wai hundreds ba, thousands in thousands mutane suna fahimtar cewa Sheikh gyara ke so ya kawo. Su kuma wa'annan mutanen ba gyara ba, sun gyara ba, saboda Wahabiyawa ne, Wahabiyawa ne wallahi, ba sa son Annabi, ba sa son jinin Annabi, ba sa son ahalinsa. Yanzu ta kai ta kawo idan har wai a Najeriya kana yaban Sayyidi Ali da Hassan da Husaini, wai ana ma kallon Shi'a. To shi dan Shi'a ba musulmi ba ne? Me ake yi a masallaci? Duk yanda yan Shi'a suke sallah, haka kai dan Izala da ke claiming wai Ahlus Sunna, haka yake sallah. Shi ɗan ɗariƙa haka. Kuma wasu malaman abin da suka ƙara kunno kai a cikin wani abun, saboda yanda suka ɗauka shehun su Sheikh Ibrahim Inyas fiye da yanda suke, kamar ya wuce ƙarfin hankalin mutum. To duk yanda za a yi, saboda malam ya soke su, wannan abin ne yake cusa musu rai, suke so su wulaƙanta shi. Mun Allah ya yarda malam bai zai wulaƙanta ba. Allah Ubangiji muna addu'a ya nuna mana gaskiya, ya gina wa duniya. Kai kuma Allah Ubangiji ya saka ma da alkhairi, ya ɗaga kafaɗinka yanda kake ƙoƙarin taimakon musulunci. Allah Ubangiji ya sa ka fi haka.
Da kai kuma.
Allah Ubangiji ya raya ma iyalanka, ya raya ma kuma da duk komanka. Allah Ubangiji ya sa ma hannu a ciki.
You too. Thank you.
Da wannan aikin jihadi kake da kake.
Mun gode maka ƙwarai.
Muna godiya, muna godiya. Allah Ubangiji ya saka kai.
Gode.
Mun gode.
Amin, Amin. Wa alaikum salam. Dan wa daga Switzerland, Allah ya saka da alkhairi da wannan contribution. Ina ce yanzu muna da enough time doki kira guda biyu mu karasa nan mu kulle phone lines ɗin nan. Mun doki kira kusan biyu kuma. Wannan abin, wato maganar na faɗi cikin kasidin na haka nan ne. Kun ga wanda suka kiran ga duka sun shaidawo. Ko baka son bawan Allah ga ka san kama abin da aka yi mishi shine an ce ya zage manzo Allah. Aka kasa kawo hujja. Sai da za a ce ya fasara wani karatu kaza da fasara kaza. Ya fasara shi kaza. Wannan aka ja ce, amma kawo a ce wani ya zo ya rantsuwa, gashi jiya daga court. Cikin shaidan da suka kawo, shaidun nan ɗaya da ya zauna aka tambaye shi, "Ka san wannan mutum?" Ya ce ya san shi. "Ya sunan shi?" Wai Malam Abdul Jabbar. "Ina ka san shi?" Wai makaranta kaza kaza. To, za ka ci shaida.
Ka nuna kamar ya yi batanci ga ma'aiki. A shirye kake? Wai eh. Kai musulmi ne? In ji shaidan, wai eh, shi musulmi ne. Aka ce to ga Alkur'ani, za ka ɗauka Alkur'ani ka yi rantsuwa, ko ka yi ni na Bature ka yi shi da baki constitutionally ka yi rantsuwan? Sai ce ba zai doki Kur'ani rantsuwa ba. Jama'a ku ji, ya kiya, bai ce bai dokan Kur'ani nan. To daga arewa mutum ka use common sense ka, ko in ce Ghana, Nigeria, Niger, ina ne mutane nawa ke rantsuwa da bakin su su kariya? Sai ta yi je sa wurin da ya tashi wannan ya yi kaza kaza, ai kai a su yi kariya. Ga wasu shakkiyai wanda yake ko inuwanka ba su taba gani ba, suna su zo su yi kariya kanka, ballantana su yi rantsuwa su yi kaza. Sai kana wanda kaman mutum ka je ka yi karatu, don da karatun da ka je ka yi nan dukan nan kai maka wato mugun makaryaci ne, za ka yi rantsuwa kana ta karya. Abin ban mamaki, abin ban tausayi. Abin da ke da disturbing ne shi ne ga wani small mind sai suna kamar wai akwai wanda ya taba kira wani lokaci ya mini sako, da ya mini sako wai shi yana son batuna, amma yana so ya zo gya mini wani abu. Ni ban san wannan bawan Allah ba, shi yasa ne nake ci an zalunce shi. Na ce mishi kaman ni abin da ya ja hankali na ne da kuka ce ya zage manzan Allah. Farko ni ma na firgita, na ce subhanallah, manzan Allah? Da ne na duba abin duka shi nan kaman karya ne, ba haka nan ba ne. Yana karatu ya ba da wani fasara da ya ci karo da fasara wasu maluma, shi ne abin da ya faru. Sai suka doko sunan ma'aiki suka saka, suka ce ya zagi ma'aiki. Abin da aka yi kenan. Amma shi Malam Abdul Jabbar cikin yayan shi ya sa musu suna na wato gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan kuma makarantan shi sunan shi makarantan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunan makarantan shi kenan jama'a. Wanda suke mishi kagen nan, je ka tambaye su ya sunan makarantar su, makarantan su, ya sunan makarantar. Makarantar yansu zaka ji wani suna, sunan wani mutum da yake ba annabi ba ne, ko da yake ban ce mai ce mutumin banza ba ne. Amma wannan shi ya ce wa sunan makarantar shi makarantar manzon Allah, sunan makarantar kenan. Sai ku zo kuka ce wai shi na zagi manzon Allah. Kai, wasu mutanen dai ana wasa da hankalin mutane, ana wasa da hankalin mutane. Amma mutum kana da zurfin tunani, wayanda suke da saɓani wasu karatu da shi na wato tarihi, wannan za su yi shi kullum. Mun zauna gefe muna jin ɓangarorin duka muna aunawa. Amma ka zo ka ce ya zage ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wannan karya ne. Inda ka ce wai kana da wani saɓani, ba shakka ba masu yi ba ne, zai yi wani fassara kila fahimtar shi ya ba shi wannan. Domin na sha jin wato wasu sun ce wai ba wai wani mutum ne da yake yana da girman kai wurin karatu ba ne, domin ya sha fahimtar wani abu, daga baya ya samu wani bayani daban kuma ce janye wancan nan. Wannan ya gwada kaman yana da humble wurin karatu kenan. Za mu duk wani kira, potentially final call na kenan. Salam, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mustapha, muna lafiya.
Lafiya kalau. Ya sunanka, daga nake kira?
Musa ne daga Maraɗi, Jamhuriyar Nijar.
To, duniya na sauraron kan Cable FM. Go ahead.
Mustapha, ai na ji ka ce ka yi waƙe ko kasida, kai ba mawaƙi ba ne. Da kasida ko waƙe abin da ake so dama ta ba da ai saƙo, ta ba da saƙo mai ma'ana ciki. Kuma daɗin murya in ba ta da saƙo cikin waƙa ba ta da daɗi.
Gaskiya ne.
Da maganar da ka aika ai saƙo ne, saƙon kuma ya cancanci duk abin da ka faɗi cikin waƙen.
Masha Allah. Alhamdulillah.
Ba da mutane mafiya wasu duniya ba su fahimci ma inda ma duniyar tasu ba take ciki. Bale ma lahirar tasu.
Wasu kuma ƙiyayya, ba ni son wane, wane ba aƙidan ɗaya da shi ba, to wani abu an mai sharri, to sai in goyi bayan sharrin, dama ba na ra'ayi shi yake ba. To sharrin ya yi daidai da abin da ya ni dama ba na ƙamna ce, to bari in zauna kan sharrin, na san ba gaskiya ba, to saboda ƙiyayya sai in goyi bayan sharrin a ci mutunci ne. Wasu fa mutum in mai hankali ne, mai natsuwa, mai fahimta. Shin kamar yanzu a ce malam a ce yana zagin annabi. Zagi wa mutum ya ambaci wane ya zage shi, shi ne wa zagi.
Da niyan zagi.
An jingina su ga annabi zagi ne. Shi ai lalle akwai kalma ta larabcin Hausa ce ake fasara ta. To ita kuma Hausa za ta fasara abubuwa iya fahimtar ta ce za ta yi na yanda mai saurare na wannan yaran ya gane wai ake shi ne wa shi ne shi ne. Kuma duk malaman da suke ta wannan kalubalantar malam yayi kaza yayi kaza yayi kaza, in su ma an zo bisa kan maganganun su, in da gwamnatin ba tasu bace, su ma sai a kama su kan irin wannan maganganun, kan irin kalmomin da suke gai. To amma da yake wata manufa ce ta wata ajanda, kowane ita gwamnatin tunda ba ta ra'ayi da shi, su kuma malamai sun yi tarayya, kowane malami yana da wata matsala ta tsakaninsu ta rayuwa da shi. To sai aka kawo ina ne za mu don mu kai shi ƙasa. To bayan da za mu kai shi ƙasa, mun zo ga karatu ra'ayi ne kowa ya gayi nashi, shi ya gai mu mu gai, mutane kuma saura su za su iya alƙalanci. To nan kan haka ba za mu kai shi ƙasa ba, ba za mu ci nasara kan shi ba. To amma me muke so mu kai shi ƙasa? In an ci ya zagi annabi, tunda mutane mafi yawa wasu ba sauraron ya ba suke ji, ba su fahimta abin da yake ji, sai aka daddatso wasu 'yan maganganu ga gajeru waɗanda sai aka watsa kansu. To su ko mutane wanda ba ka sauraron mutum, sai aka zo aka datso magana, sai suka ce dama ana gaya mu, dama kullum tallar da ake yi ba mutumin kirki ba ne, an watsa ba mutumin kirki, sai aka kawo wannan kalmomi ana watsawa ga duniya. To kenan ya zagi annabi, ya zagi. Amma wallahi Mustapha, a duk mutumin kirki wanda babu ƙiyayya, babu hasada, babu son zuciya, ai ya san bai zagi annabin ba. Sun sani, su da kansu malaman sun san malam bai zagi annabi ba. Amma menene kiyayya da hasada daga wata dama ta samu, dama ya ishe mu, ya ishe mu, mun rasa da za mu yi da shi, ya gallabe mu a bisa hujja. In mun zo jayayya ce za a yi, ya haɗi mu haɗi, ba mu iya kada shi na wurin bisa kan abin da ya yarda da shi. In ya gayi mu muka gayi, kenan sauran mutane ne za su alƙa su masu ra'ayin fahimtar shi su yarda abin da ya gayi daidai ne, su ko masu ra'ayin fahimtar su su yarda da abin da suka gayi daidai ne. Kenan za a tsayawa bisa kan ja, kowa na da mabiya. Ƙarshe ma har wani ya riƙa kwato mabiyan wani, ko su su kwato mabiyan shi, ko shi ya kwato mabiyan su. To wannan abun yana damun su. Amma to tun da ya zama masu cuta, sai rasa inda za su, to sai suka kawo annabi suka sa ana ta wani ya zagi annabi, ya zagi annabi. Wai dan adam
Ba daidai ba ne.
Idan Allah ake yi, da dan annaban ake, wallahi Mustapha da ba a kai war haka ba da.
Gaskiya ne. Oh no, kiran ya drop. Eh, ya drop, bai sake kira na ruwa na barin sha ruwa yanzu. Great. Dan wannan sake kira, ka sake kira. Domin lokacin mu kuma ya kai. Kila one bonus call. Sai mu kulle line na. Amma danwa ya ce, wai saƙon da na mike cikin wannan wato wakan na ya shiga. Ya shiga kuma saƙon ya kai. To shine main point nan. Shine main point. A aika saƙon ya shiga kuma ya shiga. Abinda muka faɗi kuma cikin duka kuma gaskiya ne. Eh, gaskiya ne, wannan babban zalunci. Kun ga wanda suka bani response nan. Kun ji sun ce in na karanta sai su ce wannan babban zalunci ne. Kuma haka ne. Babban zalunci ne. Kalmomin nan ya shiga. Kuma gaskiya ne, tarihi ne aka karanta. Roll it again. Mun dawo right back, kila mu doki one more bonus calls kana mu kulle phone lines da. Tarihi na haka aka yi.
Wayanda na ambata sunansu suna ciki abin ko ba su ciki? Na ambace sunansu, suna ciki ko ba su ciki? Ka tambayi kanka.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Jama'a, za ku saurara tarihin Abdul Jabbar. Jama'a, za ku saurara tarihin Abdul Jabbar. Abdul Jabbaru dan Nasiru Kabara.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Abdul Jabbaru masoyin manzon Allah. Abdul Jabbaru masoyin manzon Allah. Sun kulla masa sharri wai yana zagin manzo.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Baba Impossible, ka ji tsoron Allahu. Baba Impossible, ka ji tsoron Allahu. Sannan Ganduje ma ka ji tsoron Allahu.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Sun yi baki ɗaya ne da wasu maluma. Sun yi baki ɗaya ne da wasu maluma domin su kulla sharri kan Abdul Jabaru.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Malam Abdul Jabbar yana yi karatu. Malam Abdul Jabbar yana yi karatu. Suka daddasa zancen shi don su kulla mai sharri.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Sun kulle masallaci wai domin ya bar sallah. Sun kulle masallaci wai domin ya bar sallah. Wannan babban laifi ne wurin Allah mai girma.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Sun kulla masa sharri suka kai shi kurkuku. Sun kulla masa sharri suka kai shi kurkuku wai domin ya daina maganan Allahu.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Kun ga wannan mutum mai suna Ganduje. Kun ga wannan mutum mai suna Ganduje. Ya manta da lahira domin romon duniya.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Kun gan ko Ganduje kin nan, Ganduje ya manta da lahira domin roman duniya. Shi yasa na faɗi. Kun ga wannan mutum mai suna Ganduje, kun ga wannan mutum mai suna Ganduje, ya manta da lahira domin roman duniya. Shi yasa je wannan abin da yin nan. Yana gan kamar dai dawwama ne kan mulkin gwamna ne, bai sauka, ba cire shi, shi dai bai mutuwa, bai zuwa ko'ina, Kano dai saura ita hau kan wuyan mutane, shi yanda yake zata kenan. Shi yasa yana yin abu ba tausayi, ba tsoron Allah, tana jin shi ne. Amma ya manta shekaran jiya jiyan ga akwai governors da yake sun zo before shi, suna makabarta o. Ganduje suna makabarta. Da yawa sun zo sun yi governors wurin da suna makabarta. Na za ka da wanga kulle-kulle, shari-shari, ba hujja ka abu ka masa ma mutum illegally. It's too bad. Abu ne da yake yana da cin rai, yana da cin rai. Wato, mutum yana karatun shi, kamar da na faɗi, yana karatu, suka daddasa maganin shi. Kun gane ko? Yana karatu. Sai na ce me, Malam Abdul Jabbar yana yi karatu, suka daddasa zancen shi don su kulla mai sharri. Haka aka yi. Haka aka yi, duk duniya kowa sani. Karatu shi yake yin, suka daddasa maganin shi, suka ciccire pieces don su kulla masa sharri. Shi yasa duk lokacin da in suka kawo maganan shi, sai ka ga sun kawo maka 20 seconds, ka ga sun kawo maka 15 seconds, ka sun kawo maka na 2 minutes, sun kawo maka na 30 seconds. Mutum da ke karatu awa 3, 4 yana zaune, sai ku je ku kawo 10 10 seconds kuna yadawa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi. Ana ta karɓan kuɗi da shi. Wasu suka zo kan Facebook da YouTube suna ta karɓan kuɗi. Don me shi ya faɗi wani kazan ga mun yi kaza, akwai wani ma na nan ya ka karɓi kudajen almajirai, ya ce wai shi za shi Kano je ya debate Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Wannan debate ma bai te ba. Abin da aka yi kan bai te ba, ma ka karɓi kudade.
Mun zo mu gwada muku wane ne. Kun gane me shi. Wanga duka abin kunya ne, wani abu ne da yake bai da kyau. Malami, in ka yarda tsakaninka da Allah kaman ya akwai wani abu da zaka taimaka, ya so ka fahimtar da shi wani abu. To wannan ai karatu na ma ba da cewa an ba da kulla mishi cewa ya zage maki ba. Wurin nan akwai selfishness, wurin nan babban zalunci ne. Ba yi adalci wurin ba sam ko kadan. Akwai wa'anda yake da su aka yi, amma jama'a sun ja bayan sun tuba. Wai akwai wanda ya yi audio ya ce wai tsakanin shi da Allah bai yi bacin kirki ba turan da ya je ya taimaka aka yi wannan kage da shari. Ya nemi a yafe mishi. Ya nemi a yafe mishi. To kun ga aka nan da yawa suke wasu da suka gane kaman ba su kyauta ba, sun janye, sun tuba. Amma yanzu tsakaninsu da Allah shi dai decide ya karɓi ko bai karɓa. Wannan bawan Allah kuma da suka shirya mishi, shi kuma ya in suka roke shi ya duba ya accept ko bai accept, it's up to him. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da aka ce ya zage shi ne, karya ne, ba gaskiya ba ne. Ga wani kiran nan, salam, ya suna, daga nake kira? Na'am.
Alaikum salam, Malam Fuad, barka da ƙoƙari.
Barka ka dai, ya suna, daga nake kira?
Kana magana da
Na'am.
Muhammad Aminu Alkadiri daga nan jihar Bauchi, hukumar Aminu Alkadiri daga nan karamar hukumar Katagum ta jihar Bauchi.
Masha Allah, to dan wa duniya na sauraron kan Kibla FM, yi magana.
Masha Allah, Malam Fuad, mu dai yan Ashabul Kahfi ba abin da za mu ce maka sai dai mu ta maka godiya da sa albarka da Allah sa a gama lafiya.
Amin, amin.
Wannan ita ce dama abin da nake na yi tunda duk da wani wasu zuwa ƙarshen lokaci ba wani abin da sai dai mu ta maka godiya ko mu ta maka addu'a har rayuwar mu ta kare.
Mun gode maka ƙwarai dan Amin, amin, amin.
Allah saka da alkhairi.
Thank you so much. Dan wa daga Bauchi, Nigeria da ya kira. Ina ce bonus calls na muke ɗauka yanzu. Mun doki enough of the calls. Amma bottom line, don mutumin kirki, wannan bawan Allah Sheikh Abdul Jabbar, ni ban san shi ba. Ban san shi ba, balantar kuma ba ni wani ƙungiya, balantana mutum ka ce wai saboda kungiyanci kaza ne wani ke fada kaza. Kai, ba wai ban san shi kawai ba, ban san shi ba kuma Nigerian, ban san wannan kasa ba, ban taba zuwa Nigeria ba. Kuna ji na, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mun Kibla FM. Shi wannan bawan Allah Sheikh Abdul Jabbar ban san shi ba. Nigeria ban san wannan kasa ba. Kano ban san Kano ba. Amma ni cikin United States of America nake. America kasa nake nan. Wuri nake. Na auna abin nan da ake yi, na cire gaskiya nake fadiwa. Na auna ne, na duba, na tankade abin kai, mun tankade abubuwa ba wasa ba ne, mun je cikin karatuttuka, wato hundreds of hours da Sheikh Abdul Jabbar ya yi domin mu duba shi mun samu wani abu da zai nuna kaman mai zagi manzan Allah ne, ba ko ɗaya. Sunan makarantan shi, makarantan shi fa jama'a, sunan makarantan, makarantan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayan shi ya sa ma wasu sunan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Komin shi, shi na takama, yana proud kamar shi manzon Allah ne. In ka ci karo da wani abu manzon Allah, ba shi ba ka nan. Shi aka zo aka waye gari, wasu suka zo da wani guntu-guntun audios, 10 10 seconds, 15 seconds, suna yada, suka je suka kulla wai ya zage manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Ubangiji ma ya ce wai da niyanka zai kama ka yi maka hukunci. Wannan bawan Allah ga niyan shi ne, ko da su sun fahimce shi haka, da niyan shi kenan. Ba cikin su ɗaya da ya doki Alkurani ya rantsuwa a kan wannan cewa kaban niyan shi ne, ko da ya babu. Da aka je court jiya, aka je aka kawo cikin shaidun wanda suka kulla ma Sheikh Dr. Abdul Jabbar, Suka kawo shaidunsu. Cikin shaidun, alkali tambaye shi, "Ka san wannan mutumin ga da ke zaune?" Shi ya ce ye, ya san shi. Ya sunan shi? Wai sunan shi Malam Abdul Jabbar. Ina ka san shi? Wai ya san shi makaranta kaza kaza kaza. To yanzu za ka ci shaidan nan, ga Alkur'ani nan, shin za ka doki Alkur'ani ka yi rantsuwa ko dai a'a za ka yi da bakinka ne kamar yadda ake yi na Bature? She zabe na Bature, wai bai doka Alkur'ani ya yi rantsuwa. Duk duniya wanda suka samu suka je wannan court sun ga maka abin da aka yi kenan. Ya kiyaye doki Alkur'ani ya yi rantsuwa, musulmi kenan. Ga wanda ka ce ya zage manzo Allah yana nan, da ka ce doki Alkur'ani yanzu yanzu nan zai doki ya riƙa ya yi rantsuwa kaman bai zage ma'aiki ba, shi masoyi ma'aiki ne. Amma shi kuka zo wa kulla, ya ce wai ya zage manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuka ce ya zage shi, kuka kai shi kurkuku, kuka kulle mishi masallaci, kuka hana shi sallah wurin. Ganduje, Baba Impossible, duka kun play role. Wasu sun sai argue kamar, oh, an use su ne, etc etc, amma the bottom line sun shiga cikin tarihin nan. Ke sa na karanta abin, na gwada kamar ga abin da yake ya faru. Kuma duk duniya kowa ya yarda kaman tarihin nan ya faru. Ya faru kuma gaskiya ne. Zalunci ne, babban zalunci. Babban zalunci ne, ba daidai ba ne. Kamar da na ga muku, inda kamar mutum son rai ke ciki ne, ko ya kamata kana da wani link cikin wani shani sannan ka yi magana, dama baki na ma ban fari komai. Domin ba kungiyoyin nan da suke hey hey suke hey, ni musulmi ne kawai, ba ni wani ƙungiya. Gaskiya kawai nake bi, in na gan gaskiya kowane lungu na doki na saya. Wannan an yi zalunci, an yi zalunci. Za ka gan wani yara wato cikin kasuwa amata ya ruwa ruwa suna jin daɗi, wasu suna cikin kulla sharrin nan, ba su ji da kansu fawo, amma suna celebrate wannan shari kage. It's so sad. Suna na Fuad Umar, until the next wato delivery. Ga tarihin nan kuma mu saulara, kaliman ne kamata mu focus kan shi, mu duba gaskiya ne ko ba haka nan ba ne. Ba shakka gaskiya ne. Until then, na ce muku peace.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Jama'a za ku saurara tarihin Abdul Jabbar. Jama'a za ku saurara tarihin Abdul Jabbar. Abdul Jabbaru dan Nasiru Kabara.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Abdul Jabbaru masoyin manzon Allah. Abdul Jabbaru masoyin manzon Allah. Sun kulla masa sharri wai yana zagin manzo.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Baba Impossible, ka ji tsoron Allahu. Baba Impossible, ka ji tsoron Allahu. Sannan Ganduje ma ka ji tsoron Allahu.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Sun yi baki ɗaya ne da wasu maluma. Sun yi baki ɗaya ne da wasu maluma domin su kulla sharri kan Abdul Jabaru.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Malam Abdul Jabbar yana yi karatu. Malam Abdul Jabbar yana yi karatu. Suka daddasa zancen shi don su kulla mai sharri.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Sun kulle masallaci wai domin ya bar sallah. Sun kulle masallaci wai domin ya bar sallah. Wannan babban laifi ne wurin Allah mai girma.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Sun kulla masa shari suka kashi kurkuku, sun kulla masa shari suka kashi kurkuku, wai domin ya daina maganan Allahu.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Kun ga wannan mutum mai suna Ganduje, kun ga wannan mutum mai suna Ganduje, ya manta da lahira domin romon duniya.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Wannan shi ne tarihin Dan Nasiru Kabara.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Wannan shi ne tarihi Dan Nasiru Kabara.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Ni ne Fuadu na shirya wannan baiti.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Ni ne Fuadu na shirya wannan baiti.
Wayo, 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 wannan babban zalunci.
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 Wayo, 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 wannan babban zalunci.